Wato kun san me? Wallahi duniyan nan ta zama ta marasa kunya. Yanzu idan baka da kunya shine kaɗai zaka zauna a wannan duniyar lafiya. Ku yi haƙuri, ba fa faɗa nake yi ba. Na san yanzu yayyena da ƙannena da ƴaƴana da iyayena na cikin wannan page za su ta cewa ki haƙuri. Wannan ba abin mu haƙuri ba ne. Mu tsaya mu yi duba zuwa ga abin da yake faruwa tsakani da Allah. Ko wata 4 ba a yi ba da wani abu ya faru a cikin ƙasar Iran. Isra'ila da Amerika suka dinga ruwan lugudan wuta a ƙasar Iran, wanda wannan wutar suna jefo ta ne ta sararin samaniyar ƙasashen Larabawa da suke maƙotaka da Iran, waɗanda a nan suka kafa sansanoninsu. Babu wanda ya duba abin da Amerika da Isra'ila ta yi a cikin munafukan da suke cikin arewa, sai lokacin da Iran ta fara ramawa, wanda ita sansanin waɗannan sojojin take kaiwa, ba wai cikin ƙasashen Larabawan ba. Da yake makirai ne, sai suka riƙa ɗora hannu a manya-manyan kawunansu suna zabga ihu wai Iran tana cutar da Larabawa, Iran tana son ta mamaye Larabawa, har da wasu mahaukatan da suke cewa wai Iran tana son ta mamaye Asiya, tana son ta mamaye Gabas ta Tsakiya. Abin mamaki, wa'annan maganganun sun manta, ko da yake ba zan ce komai ba, shekarun da Iran ta yi tana taimakawa ƙasar Falastinu, su ai ba Larabawa ba ne ba, Fulani ne. Ƙasashen Siriya, ƙasar Yemen, ƙasar Iraki, duk lokacin da Da'ish suka sa su a gaba, a lokacin Iran haka ta dinga taimaka musu. A lokacin su duk ba Larabawa ba ne, kun san ai su kuma Yarabawa ne. Kwanan nan haka suka dinga ruwan lugudan wuta a Lebanon, da yake su kuma Lebanon Ibo ne. Baka ji kowane munafiki ya fito yayi magana ba, saboda menene? Saboda iyayen gidansu ne. Larabawan tunda ba su ce komai ba, su ma ba za su ce komai ba, sai abin da Larabawa suka ce. Amma yanzu Iran ɗin ta sarayar da zaman lafiyarta, ta sarayar da komai, ta zo tana taimakawa ƙasar Lebanon. A nan ita Iran ba ta baƙin ciki da Larabawa, ba ta son ta ga ƙarshen Larabawa. Kuma babu wanda ya fito ya magana, duk sun yi shiru. Sai lokacin da wa'annan suka fara umartar sojojinsu daga sansanin da suke na maƙotaka da Iran, suka fara kawo Iran hari, Iran ta fara rama, a lokacin za ga sun kuma fitowa munafukai. In an yi magana sai su riƙa cewa ai Iran munafukar ƙasa ce, ai Iran Bayahudiya ce, ai Iran ta take da Yahudawa, tana tare da Yahudawa, tana yaƙar Yahudawa. Ko kuma kuna tare da musulmai, kuna gani ana kashe musulmai ƴan uwan kun yi shiru. Da yake Lebanon su ba Laraba ba ne, su ba musulmai ba ne ba. Iran tana son ta mamaye Asiya. Idan ba ku sani ba, da yake na fuskanci cewa yawancin ku ƴan ƙasan mumbari ne, ba ku da wani abu wai shi karatun tarihi. Idan ba ku sani ba, ƙasar Bahrain, wannan ƙasar kun san ita ba ta Larabawa bace ba, da yake ita kuma ƙasar Kanuri ce. Daga Iran aka cire ta a 1970, aka cire ta daga Iran, Iran ta ba musu. Wanda inda Iran tana son mamaya, Lebanon ƙwaya nawa ne? Bahrain ƙwaya nawa take? Su nawa ne? Wallahi within 24 hours Iran za ta iya dawo da ƙasarta. Amma haka take zaune da su shekara da shekaru, take zaune da waɗannan ƙasashen Larabawan. Duk maganganu da irin cin mutuncin da suke musu, Iran ba ta taɓa ɗaga kai ta yi magana ba, ba ta taɓa ɗaga kai ta yi magana a kai ba. Sai yanzu sun kafa sansanonin sojoji shekaru, da yake duk yawanci suna zaune ne a ƙarƙashin teburin mai shayi, sai abin da aka tsara musu, aka gaya musu, shi suke amfani da shi. Babu wanda ya yi magana ya ce a'a, ai ƙasar nan ta yi haƙuri, ta yi juriyar zama da su. Kullum maƙotan nan Larabawa kiransu take ƴan uwanmu, ƴan uwanmu. Amma da yake munafukai ne, haka suke haɗa kai da waɗannan sansanonin ana yaƙata. Amma wai ka gani wai mutum ɗan arewa, wai wanda yake da cikakkun ƴan ta'adda, muke fama da cikakkun ƴan ta'adda a cikin Najeriya, wai mu ne wai muke magana wai Iran ƙasar ƴan ta'adda ce. To yanzu mun gane waye ɗan ta'adda. Allah kuma ya ba wani mai ƙaton kai dama ya fito ya ce zai mana hauka, ya ce Iran munafukar ƙasa ce, ya ce Iran ta yi kaza. Wallahi mu ma muna da baki, wallahi muna da baki, kuma za mu maida. Wato da zaka tambaye ni meye babban yaƙin da yake gaban ɗan arewa yanzu, zan iya ce maka yaƙin ƙwato tunaninsa.
Da farko, assalamu alaikum warahmatullah. Afuwan, ban yi sallama ba, ina fatan kuna lafiya. Wato abin da nake nufi da shi shine, kafin in fara cewa komai, bari in gaya muku wani abu da ya faru. 2021, lokacin da Taliban suka kori daular da take kai, suka zo suka mamaye Afghanistan. A lokacin Najeriya Arewa sun ɗauki celebration, malamai sun dinga magana suna murna cewa Afghanistan ta ‘yantu, yanzu a zo a kafa daular Musulunci da waye da waye a cikinta. A lokacin, a cikin waɗanda na ga suna ta sawa a status akwai wani ɗan uwana. So muna tattauna irin abubuwan da suka shafi al'amuran duniya haka. So na san inda fuskarsa ta fuskanta. Ni kuma na san yanda 'yan Afghanistan da muke rayuwa da su a nan, saboda zan iya cewa mafi yawan 'yan gudun hijira da suke na Afghanistan suna cikin Iran. Wasu ma aka gani sun daɗe a cikin ƙasar Iran, don akwai wanda aka sun fi shekara 20 a cikin ƙasar. So sai na taɓo ɗaya daga cikin ƙawayena haka, nake tambayar ta, nake cewa, "Wance?" Ta ce, "Na'am." Nake ce mata, "Ina taya ku murna, na ji an ce kun sami ‘yanci, yanzu Taliban sun karɓi mulki, yanzu kun huta da mulkin zalunci, kaza kaza." Ta ce, "Kayya kayya wance, wallahi ba farin ciki a ciki." Nace, "Me saka?" Ta ce mini, "Taliban ɗin da kika sani da a tarihi ba su ne Taliban ɗin da suke yanzu ba. Wallahi yanzu wa'annan Taliban ɗin wa'anda Yahudawa suka yi programming ɗinsu ne, na tabbatar miki da haka." So ni kuma da yake baki na bayya shiru, sai na samu wannan ɗan uwan nawa, na ce, "Kaga wannan ba abin murna ba ne, abin mu taya su addu'a ne, saboda ni dai ga abin da yanzu ga abin da na ci, Allahumma salli ala, mutumin nan ya hawo ni da bala'i. Ku fa wanda kuke Iran ɗin nan gani kuke kun fi kowa sani, kun fi kowa hankali, kun fi kowa sanin yadda duniya take tafiya, kaza kaza kaza." Duk yanda na in fahimtar da shi ya ki fahimta. Na ce, "To shikenan, na barka da wannan." Na ja baki na ne shiru. Saboda menene? Na sani cewa time shall tell. Lokacin 2022, wato shekara ɗaya kenan da hawan su, kawai sai suka fito officially suka abin nan cewa sun yi banning ɗin karatun 'ya'ya mata daga firamare kin gama karatu, wato ba sakandare ba jami'a, duk sun kori, sun hana yara mata ci gaba da karatu, cewa ai yarinya daga in ta gama firamare shikenan ba ci gaba. Sun rufe duk sakandare na 'ya'ya mata. Wannan abin ya tayar min da hankali. Na ce, "To ya za a yi kenan? Ta yaya za a samu likitoci mata? Ta yaya za a samu malamai mata?" Saboda menene? In aka ci gaba da haka, su Taliban ɗin nan ba a san lokacin za su gama mulkin su ba. Idan aka tafi a haka, wata rana za a buɗe ido a tarar da babu mace mai ilimi kenan a cikin Afghanistan. Ni kuma da yake baki na baya shiru again, na kuma samun wani dan uwana, ce, "Kai da kake yaban su, ga ƴan ƙasar su dama ta faɗa, ku kun ce ba haka ba ne, to kaji kaji abin da suka ce." Wallahi in gaya muku, da yake malaman sa ne suka riga suka yi programming ɗinsu akan cewa wannan mulki ne na adalci, mulki ne na Musulunci, waye waye. Nan ma haka ya kuma rufe ido ya ce min, "To me amfanin ilimin ƴa mace, kaza kaza?" Nace, "Yanzu kai ƴarka daga shekara 12 in ta gama primary school shikenan ka hana ta karatu kenan? Zai iya yiwuwa?" Yayi shiru, sai ta ce wai ai su suka san ƙasar su. Iya amsar da ya bani, su suka san ƙasar, saboda haka mu ba za mu tsara musu abin da za su yi ba. Nace haka ne. Nace amma dai wannan ba mulkin Musulunci ba ne. Saboda me? Saboda ko Musulunci bai hana mace ta nemi ilimi ba, musamman malamai ko da suka ce ba kowane ilimi mace za ta iya yi ba, amma wato malaman ma da suke da tsauri kenan, amma akwai wani waje biyu da suka ce ya zama kamar larura mace ta yi shi. Na farko, ilimin da za ta iya koyarwa. Na biyu kuma ilimin unguwar zoma, wato ilimin da za ta iya na likitanci, musamman ɓangaren da ta karɓi haihuwa. Mutumin nan ga muku yi mun shiru. Na ce, "To shikenan." Bayan an yi wannan, ɗazun nan sai na duba, sai na gani wani ya sako magana akan Professor Makari ya buɗe jami'a ta mata zalla, yake cewa amma bai ga magana ta zama trending topic ba, mutane sun yi shiru, kaza kaza kaza, irin dai maganganu irin bai ji daɗin yadda abubuwa na ci gaba in suka samu Arewa ba a magana ba saboda bambancin aƙida da waye. Out of curiosity sai na kuma dubawa comments in ga me mutane za su ce. Wallahi na ga maganganu marasa daɗi, kaza kaza, kowa da abin da yake faɗa. Wasu dukka kuma abin da ake faɗa is out of hatred. Saboda menene? Saboda aƙida, kuma musulmi ne.
The same musulmin da suka yi celebrating 'yan Afghanistan sun samu daular musulunci, amma su ne yanzu gashi an kawo tsarin da ya kama da tsarin musulunci, wanda zai tafi daidai da tsarin musulunci, wanda in kan yi magana akan jami'ar, wato tafiya jami'a ga 'ya mace, za a ce ai baɗala ake a jami'a, kaza kaza. Amma su ne the same wa'annan mutanen kuma suke kushe abin da Professor Makari ya yi. Wannan abin ya baƙanta min rai. Wannan ya tabbatar min da cewa gaba ɗayan mu, wato 'yan arewa, in har ba mu ƙwato tunaninmu ba, to wallahi ba za mu taɓa ƙwato 'yancin mu ba. Saboda mu kawai muna tafiya ne akan aƙida. Abin mamaki, abin da ya sa ni ma na yi magana akan irin wannan, lokacin da aka zo maganar zaɓe, aka kawo mana tallan Muslim Muslim, malaman da suka riƙa hawa mumbari suna gaya mana falalar zaɓen musulmi ɗan uwanmu. Shin wa'annan malaman sun gaya mana wata aƙida ya kamata mu zaɓa? Ko sun ware mana aƙidar da ya kamata mu zaɓa? Babu malamin da ya mana irin wannan, amma saboda tsabar mu ƙwaƙwalwar mu bata aiki. Muna nan idan su suka zo suka yi mana magana akan aƙida, ko kuma mutumin da ba irin aƙidar mu muke bi ba, ba za mu taɓa yaba masa ba. La ilaha illallah. To yaushe za mu dawo cikin hayyacin mu? Abin mamaki kuma again, ɗazun kuma the same thing na gani a DW Hausa, sun saka cewa wai Isra'ila ta ba wa Najeriya kyautar motocin ɗaukan marasa lafiya. Kyautar motocin ɗaukan marasa lafiya. Isra'ila ƙasar take da baƙin jini hatta ga ƙasashen da ba na musulmi ba, 'yan uwanta sun tsane ta, amma ita take haɗaka da Najeriya har a harkar noma. Yahudawa da mu a harkar noma suna abin nan. Kuma a hakan, mark my word, zai wahala ka ga wani malami ya fito ya soki wannan abin. Amma idan wani ne ya fito ya magana, aƙidarsa za su fara duba. Allah ya ba mu lafiya mu dai 'yan arewa, Allah ka ƙwato mana tunaninmu.
Domin magana da ake akan tsaro, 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 ni na zo ni na ga ko ina lafiya lau. Saboda haka wai arewan da ake cewa ba tsaro, a cikin wata arewan ne ake maganan ba tsaro, ko kuma arewan da muke cikin ta ne?
Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da wannan lokaci. Na san jama'a da dama sun ga wannan mutumin. Wato duk yadda ka kai ga ƙoƙarinka a arewa ko, wallahi 'yan arewa sai sun goge ma hadda, wallahi sai sun goge ma hadda. Last week akwai wani haka uba a gare ni, ya yi min magana yake cewa, "Daughter," na ce, "Na'am." Ya ce, "Na ga kin fara irin ƙoƙarin gwagwarmaya ko?" Na ce, "Eh Daddy, za ku taimaka min ne?" Ya ce, "To, abu ɗaya zan ce miki, Allah ya taimaka." Ya ce, "Amma ki sani, wallahi kin ɗauko dala ba gammo. Kin ɗauko dala ba gammo." Nake cewa, "Daddy, me yasa?" Ya ce, "Kwanan nan in dai akan 'yan arewa ne, ko ki bari ko kuma sai kin riga ni yin furfura." Sai nake ta dariya. So ina ganin kamar cewa shi bai fahimci irin abin da muka ɗauko a cikin abin da muke ji a cikin zuciyarmu ba. To yau abin da na gani, wato lalle na fahimci cewa idan na ci gaba da bin abin da nake to zan koma wani malamin islamiyyar mu. Malamin islamiyyar mu malami ne wanda yake shi ma yana da kishin ƙasa sosai. To sai ya samu karatu a Ummul Qura. Bayan ya je karatunsa a Ummul Qura ya gama, bawan Allah sai koma Sudan. So akwai wani lokaci da nake tambayar yayata, nake cewa, da yake shi ma maƙocinmu ne kuma, sai nake cewa, "Malam ya dawo ko daga Sudan?" Sai ke ce, "Ai malam sai dai ya zo gida ya koma, baya wuce one week, 2 weeks ya koma." Sun ce, "Me ya saka?" Ya ce, "Ai malam saboda tsaban damuwan abin da yake cikin Najeriya ya samu hawan jini, kuma ya ce idan ya dawo Najeriya ya zauna, to lalle zuciyarsa ta iya bugawa." Allah ya sani cewa malamina ne, astaghfirullahil azim, sai na riƙa ganin kamar cewa kamar akwai jahilci da rashin wayewa a tare da shi, saboda ƙasata ƙasata ce, kuma ina ganin cewa idan muka ce duk za mu riƙa guduwan ƙasarmu, ba za mu tsaya mu gyara ta ba, to waye zai gyara mana? To yau wannan bawan Allah ya goge min hadda. ‘Yan uwa, wuni ne kawai na rasa me yake min daɗi. Wallahi ruwa bana jin sa da daɗi a bakina. Tunani nake, to in har ‘yan arewa mun kai irin wannan lalacewar, yaushe za mu gyara? Yaushe za mu haɗa kai? Yanzu muna da irin waɗannan a cikin arewacin Najeriya.
Yaushe Arewa za ta gyaru? 'Yan uwa, just of recent mu duba abin da ya faru a Oyo. Oyo, ku duba ku ga yanda suka haɗa kai. Not only Oyo, kusan duk kudu haka suka dinga zanga-zanga, suna waye suna waye akan abubuwan da yake faruwa. Wanda abubuwan da ake musu fa bai kai kaso 5% na abin da ake mana a Arewa ba. Ku ga yanda suka haɗa kai suka tunkari gwamnati kuma haƙansu ta cimma ruwa. Ku ga yanda yanzu komai yake tafiya, ana neman a dawo musu da abin da ake abin nan ɗinsu aka ɗaukar musu. Amma mu kullum nawa ake kashewa, nawa ake kwashewa. Amma wai ɗan Arewa kamar wannan magidanci, magidanci kamar wannan. Siyasa ba haramun bace ba, ba wai laifi ba ne dan yayi siyasarsa. Idan zai tallata ɗan takararsa, ai ba haramci ya aikata ba. Amma shin har sai kayi wasa da jinin ɗan adam? Har sai kayi gambling da jinin 'yan adam sannan zaka yi tallan ɗan takararka? Saboda wannan abin da ya kamar wasa yayi da jinin 'yan adam. Wannan wani irin zalunci ne? Just of because abin da za a ɗan baka wanda bai kai ya kawo ba zai yanke maka talaucin duniya da na lahira ba. Kai, ku duba abin da ake ma mutanen Zamfara, amma saboda rashin imani wannan mutumin ya fito yana faɗin wannan. Na yi imanin wannan mutumin da yake ɗan Arewa cikakke, zai yi wahala a ce ba shi da iyali kamar wannan shekarunsa a ce bai da iyali. Yanzu wanda aka sace ma 'ya'ya, wanda aka yi wa ci zarafin matansu a gabansu, idan shi aka yi ma irin abin da ake musu a Zamfara, yaya zai ji? Amma saboda kawai yana son ya tallata ɗan takararsa, ba abin da ya dame shi da talaka ɗan uwansa. Arewa, yaushe za mu farka? Arewa, yaushe za mu farka? Ni dai kar ku je biko na. Na yi yaji kwana 2, na tafi daga hutun Facebook. Zan je in huta saboda kar in je nima in zama irin malami na, in fara gudun ƙasata. Gaskiya kar in je jini na nima ya hau. Gara in koma labarun da da na yanzu, wa ya taɓa karantawa? In ka taɓa karantawa, ka zo ka bani labarin wannan labarin da ka karanta a ciki. Yanzu zai fi min, na ɗan tafi hutu na kwana 2, gaskiya. Jini na zai hau. Wallahi jini na zai hau. Baƙin cikin ya ishe ni, wallahi na rasa ma me zan ce. Allah ya kyauta kawai, Allah ya kyauta.